Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nur, wanda marubuciya Mr. MA ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bayan na gama na yi masa dogon message ina miƙa masa godiyata. Nuna min alamar saƙon ya je ne, ya sa na aje wayar a gefena na kwanta. Abuja. Zaune suke a dining suna cin abinci, wannan dokar Abba ce dole ne tare za su ci abinci, breakfast da dinner. Abba ne a kan kujerar da ke tsakiyar dining ɗin sai Momi da Ammi a gefensa. Daga gefen Ammi Salma ce zaune sai Saudat a gefenta. Gefen Momi kuwa Munira ce zaune ta sha ƙananun kaya matsatstsu. Attachment ɗin kanta ya zubo har tsakiyar bayanta. Cin abincin da take hankali kwance saɓanin su Salma da sai juya spoon ɗin suke. Amma sun kasa ci. Muryar Abba suka ji cike da gadara ya kalla Ammi ya ce, gobe da asuba jirginmu zai tashi ni da baby. Za mu je Koriya. Ina son na huta, na gaji da zaman ƙasar. Kallo na Ammi ta idonta na cikowa da ƙwalla ta ce, Allah ya kai ku lafiya Alhaji. Taɓe baki Abba ya ce, ai ba addu'ar ki muke buƙata ba ko? Ita dai Ammi sunkuyar da kai kawai tai tana ci gaba da jujjuya spoon ɗin hannunta. Momi ce ta riƙo hannun Abba cike da ƙwarewa gun kissa ta matsa hannunta da ke cikin na Abba. Kallonsa tai tana farfar da mitsi-mitsin idanunta ta ce, darling, ina ganin ko ni zan haƙura da zuwa ka je da Maman Salma, don na ga kamar ranta ya ɓaci. Ƙyale ta baby na please, ta cika neman masifa ne, in ba haka ba ai ke ƙanwarta ce, ko zuwa na ce zan yi da ita, ai ita mai bar miki tafiyar ce. Wani murmushin Momi ta yi tana kallon Ammi. Buga plate aka yi da ƙarfi wanda ya sa su kallon mai buga plate ɗin. Saudat ce a tsaye kusa da Ammi sai huci take. Wani matsiyacin kallo ta yi ma Momi sannan ta ce, Allah ya isa tsakaninmu da ke wallahi. Shegiya munafuka. Wata zabura Abba ya ganin haka ya sa ta kwasa a guje ta fita daga part ɗin nasu gaba ɗaya ta shiga part ɗin kakarsu. Salma ma miƙewa ta yi ta bi bayan Saudat don ita kanta ba ta jin za ta iya zama duk haƙurinta kuwa. Ki yi haƙuri. Ka yi haƙuri Alhaji, zan mata faɗa insha Allah. Kar ma ki fara, baƙar munafuka. Ai da a ce ta Allah ce ke da tun tana min za ki tashi ki bal da ita. Miƙewa Ammi ta kawai ta shiga part ɗinta tana sharar hawaye. Cike da ɓacin rai Saudat ta buɗe part ɗin kakarsu, zama ta a kan kujera. Tana dafe kanta don ita wallahi ba don Ammi ba, ba abin da zai sa ta ta zauna a gidan wanda ba abin da zai sa ta ta zauna a gidan, gwanda ta tafi gidan antin, gara ta tafi gidan antinta kawai. Fitowa daga kicin wata tsohuwa ta hannunta riƙe da kwanon silba mai ɗauke da fura lafiyayya, daga gani damin gida ne. Fara ce tas don har jaja-jaja take, duk da tsufanta ba ta da jiki sosai amma ba siririya ba ce. Kyakkyawa ce tubarkalla, daga gani zamanin ƙuruciya an sha layi a ƙofar gidansu. Ganin Saudat a kan kujerarta tana kaɗa ƙafa ya sa ta kwafa cike da masifa ta ce, to uwar masifaffu, me kuma kike min a part ɗina? Ba na ce kar ki ƙara shigowa ba tunda ke in kika shigo ba a yin abin arziki da ke. Kallon ta Saudat ta tana turo baki ta ce, to don Allah ke Dada wai me yasa kike haka ne? Da wanne zan ji? A can cikin gida in ka shiga Abba da Momi su yi ta zagin Ammi. In mun zo nan ma ki hau mu da masifa, haba don Allah. Zama Dada ta yi ta zabga tagumi sai kuma ta fashe da kuka. Cikin kuka ta ce, yanzu ‘yar nan me kuma ya faru? Wannan mata, wannan mata akwai tsinanniya. Tunda ta shigo gidan nan abubuwa suke ta faruwa. Abu dai ga shi nan sakakaka babu daɗi. Sai kuma ta ƙara fashewa da kuka mai ƙarfi kamar wadda aka aiko ma da saƙon mutuwa. Salma ce ta shigo falon. Ganin Dada na kuka ya sa ta rugowa da gudu zuwa gunta. Riƙe hannunta ta yi ta ce, Dada, me ya faru? Riƙe kai Dada ta yi ta faɗa jikin Salma tana ƙara rushewa da kuka. Ganin yadda take kuka ya sa Saudat saukowa daga kan kujerar tana fashewa da dariya.
Cike da ƙeta ta ce, "Dada, don baki ji abin da take ba. A taƙaice dai Dada, gobe da asuba za su tafi Koriya ita da Abba." Salati Inna ta rafka ta ce, "Shi Madin?" Cike da nutsuwa yake daddanna wayarsa iPhone 5. Tunani yake yi ya kira ko kar ya kira. Har sai ya danna zai kira, sai kuma ya matsa ya katse. A haka dai har barci ya ɗauke shi. Ƙarfe 5 daidai ya tashi, miƙewa ya bakinsa ɗauke da addu'ar tashi daga bacci. Miƙewa ya daga kan katifarsa ya ɗauki towel ɗinsa da ke rataye a jikin wardrobe ɗinsa. Buɗe ƙofar yana addu'a ya fito tsakar gidan inda sanyi ke buso shi. Lumshe idonsa ya cikin jin daɗin yanayin. A hankali yake tafiya har ya shiga banɗaki, ya ɗau wajen minti 20 kafin ya fito a gurguje, jin an kusa tayar da sallah. Ɗakinsa ya koma cikin sauri ya goge jikinsa ya shafa mai, sannan ya zura gajeren wando bayan ya feshe shi da turare. Jallabiya ya zura kalar ash, sannan ya zura slippers ɗinsa ya fito ya nufi masallacin. Sai da gari ya fara haske sosai sannan ya fito cike da nutsuwa ya shiga gidansa. Bayan ya sa muƙulli ya buɗe. Yana shiga ɗakinsa ya nufa ya sa kayan aikinsa saboda yau yana da aiki da yawa. Shi ya sa zai nufi gun aikin da wuri. Don motocin da yake so ya gyara yau sun kai shida. Kuma duk ya ma masu motocin alƙawarin zai gyara musu shi, kuma yana matuƙar kiyaye alƙawari. Yana fita ya hau mashin ɗinsa ya nufi gun aiki. Washegari da su Umma suka ji labarin wayar da kuma zuwan da iyayen Mahmud za su yi, mun ga tashin hankali. Don Umma hauka ne kawai ba ta yi ba. Ba ma lokacin da Walida ta faɗa mata kuɗin wayar. Ita kam Walida tun da ta ga wayar take ma uwar kuka a ɗaki. Hankalin Umma in ya yi dubu ya tashi, ga shi ta yi kissar don ta hana Baba ƙin yarda da zuwan iyayen Mahmud, amma abin ya faskara. Don Baba fa ya ga gun cin kaza. Mu kuwa ko a jikinmu, don da safen ma lokacin muka buɗe sabon sha'aninmu. Ragowar kazarmu ta jiya muka gyara sai ƙanshi take, tuni ƙanshin ta ya buɗaɗe gidan. Wanda hakan ya ƙara ɓata wa Umma rai. Don har leƙowa falon mu tai tana zagin mu, wai kwaɗayayyu waɗanda ba su san ciwon kansu ba. Ita dai mamanmu ko kallon ta ba ta yi ba, sai ni ce na galla mata harara. Ina ɗaga mata wayar tawa. Ai kuwa ta shaƙa. Har ta buɗe baki za ta yi magana ko me ta tuna kuma sai ta yi ƙwafa kawai ta shige ɗakinta. Mu kuwa ranar yini muka yi muna danne-danne a wayar ni da Sumi, wacce ita ma kamar haɗin baki Umar ɗinta ya kawo mata Hawi jiya mai kyau. A nan muka shantake da Faisal yana ta tura mana Indiyan Hausa da games. WhatsApp ya turo mana da Snapchat, bai bar ɗakin ba sai da ya buɗe mana WhatsApp dukkaninmu. Da Snapchat ya nuna mana yadda ake amfani da su. Ai kuwa mun ji daɗi don sai murna muke. A ranar na faɗa wa Mahmud wanda tuni ya sauka a China lafiya. Bayan mun yi waya da shi ne nake faɗa masa saƙon Baba akan ya ce su zo ranar Thursday. Ai kuwa murna a gunsa ba a magana don kamar an ɗaura auren haka ya ji. Tun ina biye masa har ya sa na fara jin kunya kawai na kashe wayar. Zaune take a gaban wani mutum gabjejen gaske yana sanye da gajeren wando. Duk ya yi duƙun-duƙun, ga ƙaton tumbi wanda ya zauna da kansa. Mummuna ne na gaske, baƙiƙƙirin da idanunsa jajir. Buɗe ƙaton bakinsa ya ce, "Ya ke la'ananniya, me kike so a yi mata yanzu?" Gyara zamanta ta ce, "So nake a raba su. A raba su mai share min hawayena, kai kaɗai ne kake biya min buƙatata tun tsawon shekaru masu yawa. Shi ya sa na ƙara dawowa gunka ya shugabana." Dariya ya saki yana dukan cinyarsa, kallon ta ya ce, "Me kike so a yi musu yanzu ya ke la'ananniya?" "So nake a raba su, ya ji ya tsane ta, kuma kar a bari wannan auren ya tabbata. Ita kuma a yi gaggawar tunzura zuciyar malam ta yadda zai aura mata talaka. Sannan ya shugabana, in son samu ne ma shi ɗin a dawo da zuciyarsa kan 'yar wajena Walida, kawai ya aure ta." Duba ƙasar gabansa ya yi wajen minti 5 yana zane a kan ƙasar kafin ya ɗago ya kalle ta. Cikin muryarsa kamar ana tada inji ya ce, "Ba zai taɓa auren 'yar wajenki ba, don ba matarsa ba ce. In kuma kin matsa sai ya aure ta, to fa ba za ta yi ko wata ɗaya ba zai sake ta." Cikin sauri ta ce a bar sa kawai, in ya so ita kuma sai a ba ta maganin farin jini wanda zai sa masu kuɗi su ke mata layi, amma fa masu kuɗin ma.
Waɗanda za su aure ta, shugaba. Dariya ya ƙara saki ya ce an gama. Sannan ya haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba ya ce tabbas za a raba su kuma ba za ta aure shi ba, amma sai kin kwantar da hankalinki saboda abin zai ɗau lokaci. Sai an kusa auren sannan komai zai watse, kuma ki sani ita yarinyar ba za a iya biyowa ta gunta ba saboda tana riƙo da addu'a sosai. Kuma uwarsu ma a tsaye take a kansu. Dama kin san wannan ko? Ɗaga masa kai tai tana jin wani sanyi ya fara ratsa ta saboda ta san tun da ya ce haka to fa an yi an gama kawai. Wa iyazu billah. Sai dai ki kwantar da hankalinki, ta wajensa za mu biyo don na ga yana wasa da ibada kuma ba za ta aure sa ba, amma fa abin da nake gani in kika hana ta auren za ta auri wani talaka amma. Cikin sauri ta ce ya shugabana, tunda ba za ta aure shi ba ta auri ko ma waye kuma talaka kawai. Jinjina kai yana kallon ta ya ce an gama. Ajiye duk abin da kika zo da shi ki wuce la'ananniya. 5,000 ta ajiye masa, shi kuma ya miƙo mata wani leda mai ɗauke da magani. Hannu ta sa ta karɓa, cikin ƙatuwar muryarsa ya ce ki ba ta wannan ta zuba su a cikin turare na gwangwani. Duk lokacin da za ta fita ta shafa turaren a goshinta da ƙafafunta. Ba za ta yi sati ba wani hamshaƙi zai fito. Kuma ki tabbatar yana fitowa kar a yi wata. Kar a yi wata ba tare da manya sun shiga zancen ba. Cike da murna ta ce an gama ƙanin shaiɗan, godiya nake ya shugabana. Da baya da baya take tafiya tana zabga masa kirari har ta fita. Allah ya tsare mana imaninmu ya kare mu daga sharrin zuciya. Amin. Ranar Alhamis kamar yadda Baba ya ce iyayen Mahmud suka zo, a gidan su Sumi aka sauke su. Don mu a gidanmu ba mu da ɗakin saukar baƙi sai sauran gidanmu. Bayan an gama komai sun kawo kuɗin zance 50,000 da kuma goron sa rana aka sa biki bayan na gama WAEC da sati 2, wanda ya kama nan da wata 4 kenan. Ba su kayan snacks ɗin da aka yi musu aka kai har sun miƙe za su fita ƙanin baban Mahmud ya ce. Cike da masifa Dada ta ce, shi dai Madu ban san me yake so ya koma ba wallahi. Duk sanda yake ma Halimatu ashe ƙarya yake tunda yaudarar ta kawai yake. Kallon da Saudat ta hakan ya sa Dada haɗe rai ta ce to ƙarya zan miki ne ba yaudarar ta yake ba. Ji fa daga auren wannan ƙatuwar matar ya juya ma Halimatu baya. Sai kuma ta ƙara ɗora hannaye a kai ta miƙe ta buga tsalle ta rushe da ihu. Tana ware ƙafafu kamar wacce za ta yi dambe. Ganin hakan ya sa Salma da Saudat kwanciya suna ƙara fashewa da dariya. Ita kuwa Dada cikin kuka ta ce, ya kuke dariya? Kuna ganin dai ni kaina rabon da Madu ya zo ya gaishe ni wajen wata 5 kenan. Sai dai duk ƙarshen wata ya aiko min da kayan abinci. To don ubansa ce masa ne mayunwaciya ce ni iyi? Ta ƙara ce tana buga ƙirji. Haka ta yi ta masifa har sai da ta gaji sai kuma ta zauna a kan lallausan kafet ɗin falon. Ta ɗaga hannu sama tana hawaye ta ce, Allah ya shirya min kai Maduna, ya dawo da kai hayyacinka. Ƙanin baban Mahmud ne ya tsaya yana kallon baban Sumi, kasancewar shi baba ya ba wa wakilcin auren Maryam. Cikin dattako ya ce, muna ƙara godiya akan wannan karamcin da kuka nuna mana. Allah ya tabbatar da alkhairi, insha Allahu kuma ba za ku samu wani matsala a gare mu ba. Murmushi baban Sumi ya yi shi ma ya ce insha Allahu mu ma ba wani matsala saboda yarinyar tana da hankali da girmama manya. Allah dai ya tabbatar mana da alkhairinsa. Haɗa baki suka yi dukkaninsu suka ce amin. Bayan sun rako su waje sun tafi, baban Sumi ya kalli liman ya ce akramakallah ga wannan. Miƙa masa 50,000 ɗin ya wanda hakan ya sa baba saurin kallonsa. Shi ma kallonsa ya ce a matsayina na baban Maryo kuma waliyinta shi ya sa na ba wa liman ajiyar kuɗin nan. In Allah ya kai mu lokacin bikin sai ya mata amfani da shi gun siyayyar aure. Shiru kawai malam ya yi ba shi da bakin magana don ya san ko me zai yi ba za su ba shi kuɗin ba. Kuma bai isa ma ya ce baban Sumi ya ba shi ba. Tunda ya san halin da gidansa yake ciki. Kawai baba ya ce. Kafin ya ƙara miƙa musu hannu suka yi musabaha ya wuce nashi gun. Kallon baban Sumi liman ne ya ce amma Yahuza ka yi dabara da baka yarda ya tafi da kuɗin nan ba. Ni kaina tunanin da nake kenan wallahi, ta ya za a bar shi da kuɗin? Dan ba lallai ma ya ba ma uwar yarinyar ba. Shi ya sa liman dama ai tun da aka ban kuɗin na ƙi yarda su je hannunsa.
Don in suka shiga hannunsa ba zai bayar ba. Allah dai ya shirya shi. A haka suka wuce masallaci suna tattauna halin Malam Abubakar. Wayata ce ta yi ƙara, kallonta ne na ga sunan Habibi ya bayyana. Murmushi ne ya suɓuce min wanda ya sa Sumi ɗala min dundu a baya tana cewa shegiya mara kunya. Gantsarewa na ina dariya don dukan ya shige ni, ɗaukar wayar ne na sa a kunne. Salamu alaikum Habibina. Wa alaikumussalam gimbiyata kuma matata. Gabana ne na ji ya yi ras jin abin da ya ce wanda har sai da na lumshe idanuna. Kawai na iya cewa. Dariya ya ce jikin ya fara sanyi ne saboda kin kusa shigowa fadata. Kar ki damu gimbiya kike fa. Mulki za ki zuba, ni kaina bawanki ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.